Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 10. Abinci ya ci ya ɗan zauna ya faɗa masa, sannan suka kwanta shi da Izzatinsa ba wata hira a tsakaninsu domin ko akwai abin da ke damun shi. Sai Zuhura ko an ji daɗin bacci saboda gajiyarta ta biki. Ba ita ta farka ba sai bayan 9. A gigice ta tashi ganin hasken rana a ɗakinta. Ko sallah asuba ba ta yi ba, sai da ta shiga ban ɗakin ta tuna da matsalarsa ta jiya. Gashi ta makara sallah. Banda bahon wanka daga gefe akwai wata 'yar matattakala mai ƙaramin bene da ya yi ƙasa, akwai shawa a gurin. Kunnawa ta ruwan ya watso mata saboda ya yi ƙarfi, da ƙyar ta iya rage ƙarfin ruwan. Ta cire kayanta ta koma ta yi wanka tare da alwala. Tun kafin ta gama shirya cikin ta ya soma kukan yunwa. Nan fa ake yin ta. Zuhura ba ta jurar yunwa, gashi tun da aka kawo ta ko motsi bata ji a ƙofar ɗakin ta ba. Haka ta gama duk abin da za ta yi ta samu wuri ta zauna. Tunanin iyayenta ne ya zo mata ta soma kuka. Izzatu da Tala kuwa sun gama haɗa komai na karyawa sun jera a kan dining. Ta hau sama ta kira Hamza. Sanye yake da jallabiya light brown sai kamshi yake. Ya yi kyau sosai sai dai fuskar nan ta zama ma'abociyar damuwa 'yan watannin nan. Yaransa duk suka zo suka yi masa kiss a goshi kamar yadda iyayen suka saba musu. Sannan suka zauna, Izzatu ta zuba musu abinci. Lomar farko da zai kai bakinsa ta tuna masa Zuhura da ke ɗaki tun jiya ko leƙa ta bai yi ba. Tsaki ya ture kujerarsa ya tashi. "Baby, what is wrong?" Izzatu ta tambaya ita ma tana miƙewa tsaye. Sama ya kalla ya sake yin tsaki. "Zan kira yarinya nan ne ta zo ta ci abinci." A take Izzatu ta haɗe rai. "Ka bari Talata miƙa mata mana, ai ba sai ka je ɗakin ta ba. Haƙƙinta ne a kaina na ciyar da ita." Yana faɗin haka ya hau sama. Ya kusan minti 2 kafin ya murɗa ƙofar ya shiga. Akwai ƙamshi dai saboda ɗakin na amarya ne, sai dai akwai zafi sosai duk da tagar a buɗe take. Ko me yasa bata kunna AC ba oho. A tsaye take tana jera kayanta a wardrobe har ta kusa gama ta ji an turo ƙofar ɗakin. Cikinta sai da ya bada wani sauti saboda tsoro. Ko da ya shigo duk rashin kunya da ta yi niyyar masa sai ta fasa saboda yadda ya cika mata ido. Bata taɓa ƙare masa kallo ba sai yau. Da a ce zaman lafiya suke yi da ta faɗa masa yadda ya kyau. Shi ma ita yake kallo. Riga da suke ta sa na atamfa, fuskar nan ta sha farar hoda. Kana ganin ta ita daban fuskar ma daban. Ga hannun bireziya ya fito mata ta kowane gefen hannun riga. Ya ɗan taɓe baki. "Kai kuma irin taka jarabawa kenan Hamza. Ke, baki iya gaisuwa ba ne?" Saurin durƙusawa ta yi tare da jin kunya. "Ina kwana? An tashi lafiya?" Bai amsa ba ya juya. "Ki sako ƙasa mu karya." Kafin ya kai ƙofa ta biyo bayan shi don yunwa take ji sosai. A ce yau har 11 saura bata ci abinci ba? Ita kanta ta san ta yi abin da za a jinjina mata. A baya ta riƙa bin sa har suka sako. Izzatu ko ta kai ƙarshe gurin ɓacin rai, amma sai ta danne. Kujera ta samu kusa da yaran ta zauna tare da yin sallama. Khalifa ne kawai ya amsa mata. Ya kalli mamansa. "Momi, wannan mai aiki ce?" Hamza ya ce masa ya shiru kawai ya ci abincinsa. Zuhura tana sane bata ji ya gyara masa cewa ita ba mai aiki ba ce ko kuma ya kira ta da matarsa. Izzatu ko ɗaga kai bata yi ba bare ta amsa masa. Ita ma Zuhuran ta ƙi kallonta. Yadda take jin haushin Izzatu ko kallo bata ishe ta ba. Dan a dalilinta ta zo gidan nan da bata da wata kima a idon mazauna cikinsa. Murya Hamza ce ta katse mata tunani. "Wai ke ba kya gaishe da mutane ne?" Ta ɗago fuska suka haɗa ido. "Na gaishe ka a ɗaki mana." Da kansa ya mata alamar bata gaishe da Izzatu ba. Amma lallai ya raina mata wayo. Su ba su ce ‘'ya'yansu su gaishe ta ba sai shi zai ce ta gaida matarsa? Kamar ba za ta yi ba sai kuma ta ce ina kwana. Maimakon ta amsa sai kawai ta tashi ta koma ɗakinta. Hamza ya bi bayanta, yaran ma suka gama suka tashi. Suna tafiya Zuhura ta janyo flask ta bubbuɗe sannan ta ɗebi abin da za ta ci ta haɗa tea. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta tashi daga dining area ɗin ta koma wurin yaran, inda suke zaune suna kallo. Tambayar su sunayensu tai suka ba ta amsa. Junior ya ce, "Ke kuma ya sunanki?" Murmushi ta yi, "Sunana Zuhura." Khalifa ya ce, "Nice name. Will you be my friend?" Ido ta ɗan zaro. "To, kun iya turanci tun yanzu?" Da haka suka riƙa hira da ita tana ta jansu da wasa. Hatta na mai ƙiuya ta yarda da Zuhura. Hamza ya ɗauko laptop ɗinsa zai fara aiki sai kuma ya rufe. "Easy, kirawo min yarinyar nan. I need to talk to both of you." Wani irin kallo ta masa. "Sweetie, ni ce za ni ɗakin Zuhura? Allah ya kiyaye. Kuma ai bai kamata ta shigo mana ɗaki ba. As far as I'm concerned, ni fa ban ɗauke ta matarka ba. Gashi kuma na biya sadaki." Yadda ya magana ta san har yanzu yana ganin laifinta a matsayin wadda ta jawo masa auren. Tana fitowa ta jiyo muryar Junior yana cewa Zuhura ta yi masa tatsuniya. Daga saman ta leƙa ta kirawo Khalifa, shi ta faɗa ya rako Zuhura ɗakin dadinsu yana jiranta. Riƙe da hannun Khalifa suka shigo ɗakin.
Wata irin ni'ima ta ji, ita nata ɗakin sai zafi. Falo ne a farko, sannan ƙofar ɗakin daga ciki. Wurin ya tsaru sosai, ta tsaya tana ta kallo. Izzatu ta ce da Khalifa ya tafi gurin su Jiniyo. Babu wadda ta kula ‘yar uwarta har Hamza ya fito. Kusa da Izzatu ya zauna, ita kuma Zuhura ta zauna akan kafet saboda gudun kada a ce ta yi laifi. Gyara zamansa ya, fuskarsa tana nuna alamun babu wasa, sannan ya soma magana. Kamar yadda kuka sani, dukkan ku matana ne. Duk da cewa circumstances behind auren kowace is different. Zuhura fa an zo gurin, gaba ɗaya jimlar ƙarshe bata fahimta ba. Ba na son tashin hankali a gidan nan. Easy, ke ce babba, ina so ki ja girmanki. Ke kuma, ya juya ga Zuhura, ki ba ta girmanta. Tun farko na gargaɗe ki akan auren nan kika ƙi ji. So duk abin da kika gani sai ki haƙuri. Sannan a yanzu baki da kicin dan sai an gyara miki ɗaki a ƙasa. For now, Easy za ta yi girki ta baki. Saboda haka babu zancen raba kwana sai an gama miki kicin ɗinki. Ya kalle su duk su biyun. Ko akwai mai magana? Izzatu tana ta kumbure kumbure ta ce, ka faɗa mata ta fita daga harkar yarana. Bai ce mata komai ba, ya ce da Zuhura tana iya tafiya. Tunda ya soma magana bata ɗaga kai ba. Ya yi tsammanin za ta nuna ɓacin rai, amma sai ya ga ta yi shiru. Kanta a ƙasa ta fita daga ɗakin ta koma nata. Tana rufe ƙofar ta soma kuka. Diye da ta so daurewa ta kasa. Ba san Hamza take ba, amma babu macen da za ta so a nuna mata ita ba komai bace a gaban kishiya. Sai ƙarfe 3:30 Tala ta ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ko da ta buɗe, abinci ne a plate an rufe shi, sai ruwan roba ɗaya mai sanyi da kofi. Godiya ta mata ta karɓa. Gara a riƙa kawo mata don bata jin za ta iya jurar zama tare da mutanen da ba sa ƙaunarta su ci abinci. Dama tuni ta soma jin yunwa. Tana buɗewa ta ga taliya ce da miya, sai coleslaw a gefe. Ƙare masa kallo tai tana mamaki. Abin kuma har da rowar abinci? Abincin ɗan kukut a plate kamar za a ba wa Khalifa. Tas ta cinye ta sha ruwan rabin robar. In ba haka ba ta san ba ƙoshi za ta yi ba. Hamza ko tun bayan azahar suka fita da wani abokinsa. Gidan su Zuhura suka je suka musu bangajiya. Su Umma kuma sun ji daɗi sosai. Har ta cire kunyata ta tambaye shi ya Zuhura ta kwana. Murmushi ya sanne ya ce mata tana lafiya ƙalau, tana ma gaishe su. Da za su tafi baba ya bawa Hamza wayar Zuhura. A jaka Hajara ta manta ta daren jiya. Juya wayar ya riƙa yi, banda tsufa ma ta daɗe da fita yayi. Da daddaren ma haɗaki aka biyo ta da abinci. Makaroni ce da vegetable soup. Sai dai Zuhura ta tsani makaroni. Duk yunwa da take ji dole ta haƙura. Gudun kada a ga kwaɗayinta ma ko naman da ke kan miyar bata ci ba. Ta ɗauki tire ɗin ta sauka da shi ƙasa. Tana tafiya Hamza da Izzatu da ke zaune a dining na binta da ido. Bata ko tanka musu ba ta wuce ta ajiye abincin a kicin. Ta fito kenan Tala ta biyo ta da sauri. Na ga biki ci abincin ba. Dan murmushi tai ta ce, na ƙoshi ne. Tana wucewa idon ta ya kai kan nasu abincin. Shinkafa suke ci. Wato ita suka haɗa da makaroni? Hamza na lura da irin kallon da take musu har ta wuce. Wurin ƙarfe 10:30 Zuhura tana zaune tunani duk ya ishe ta. Gashi ta manta wayarta a gida. Ga uwa uba yunwa. Turo ƙofar ta ji an yi, ta yi saurin ɗaukar hijabinta ta sa, don daga ita sai ɗaurin ƙirji saboda zafi da ya ishe ta. Sai dai kafin ta rufe jikinta ya lura da ɗaurin ƙirjin nata, kuma ba ƙaramar tsanarsa ya yi ba. Bai tsaya jan zance da ita ba ya ce, kina jin daɗin cin abinci ke kaɗai ko kuma za ki riƙa ci tare da mu? Ta san haransa ba so yake ta ci da su ɗin ba. Zan ci ni kaɗai. Fine. Sai ki riƙa faɗa da wuri idan ba za ki ci ba saboda a daina asara. Amma an kawo miki abinci kin mayar ba tare da kin ci ba? Idan kika shiru za ki ƙwari kanki. Shi ne abin da zuciyarta take raya mata. Ta ɗan rage murya. Ba na cin makaroni ne. Makaroni kuma? Ke ba na son ƙarya. Turo baki tai. Ni ba ƙarya nake ba, abin da aka kawo min kenan. Dafa kansa yayi yadda yake idan yana cikin damuwa. Me yasa biki magana ba? Anyway, na san shinkafar bata ƙare ba, idan kina so ki je ki ci. Sai kuma ya ƙaraso cikin ɗakin ya kunna wani abu. Da yake tana setin AC tuni ta fara jin iska. Yana gani ta murmushi, sannan ta ce, don Allah ina ka kunna? Jiya zafi ya ishe ni, na ɗauka ma zan tashi da sanƙarau. Ta kusa ba shi dariya sai ya gimtse. Idan ya sakar mata fuska za ta yi tunanin ta samu karɓuwa ne. Remote ɗin AC ya nuna mata, sannan ya miƙo mata wayarta da caja a cikin leda. Murna ta yi sosai ta yi masa godiya. Har ya kama hannun ƙofar ta sake magana tana so saƙeya. Ya tsaya yana kallonta. Yes, ganin ta ƙi magana. Dama famfon banɗaki ne na ga kamar sun lalace. Kin lalata su dai. Ya faɗa yana shiga ciki. Sai dai da ya duba sai ya ga komai lafiya ƙalau. Fitowa yana hararta. Wani abokin wasan ki ne? Babu famfon da ya lalace. Bata ce mishi komai ba ta shiga ban ɗakin da sauri.
Ta tara hannunta a famfon sink ɗin da bahon ruwa ya fito da kansa, sai da ya ƙara tsorata ta duk da ta gani jiya. Ka gani ko? Yau tun sallah asuba da shaya nake ta yin alwala. Wannan karan murmushi yayi, sannan ya mata bayanin yadda kan famfon yake. Tun kafin ya fita ta riƙa bi tana tara hannunta ruwa na zubowa, tana ta dariya don abin burge ta yake. Da ya ga abin nata yayi yawa ya ce to kada ki ƙarar mana da ruwan gidan. Sai ta ji kunya ta yi saurin cire hannunta ta fito, shi kuwa tuni ya fice ya tafi nasa ɗakin. Haka rayuwa ta kasance wa Zuhura a gidan Hamza. Kullum safe ranar dare duk za a kawo mata abincin marowata kamar yadda take kiransa. A kullum za ta yi waya da iyayenta, idan bata kira ba ma za su kira ta. Idan aka tambaye ta Hamza za ta ce yana nan ƙalau. Bata taɓa faɗa musu komai ba, domin Anti Fa'iza ta ce mata zaman gidan miji yana buƙatar sirri. Ko Hajara ta hana ta ta sanar da ita komai dangane da gidan aurenta. Hamza dai ya san ana bata abinci, sai dai bai taɓa damuwa da sanin adadinsa ba. Idan ta fito sauka da kwanukan abinci suka haɗu da Izzatu za ta gaishe ta ciki ciki. Ita ma da kyar take amsawa, shi ma don Hamza ya ce mata baya son gaba ne, da ko kallon Zuhura ba za ta yi ba. Shi kuwa matsalar kamfaninsa ta sa shi a gaba gaba ɗaya bai da lokacin gidansa. Ranar Alhamis da safe Tala ta kawo mata abinci kamar kullum. Ti ne a ɗan ƙaramin kwaf irin mai sosa ɗin nan, wanda kurɓa 5 zuwa 6 zai ƙare. A plate ɗin kuma sliced bread ne guda uku. Wani irin kallo Zuhura ta yi wa abincin. Ta ɗauki biredin ɗaya ta saka a baki, sai ta ji shi a bushe kuma da tauri. Murmushin yaƙe ta yi. Tala yau kuma busasshen biredi kika kawo min? Tala ta dawo ta ɗan durƙusa a gabanta. Amarya ai wannan toast ne. Tala za ta yi sa'ar Izzatu ko ma za ta girme ta da kaɗan ne. To, to, to me? Zuhura ta faɗa tana yamutsa fuska. Tala ta ce toast, a toaster ake sakawa sai ki ga ya fito sama kamar an jeho shi. Har ɗan bota fa na shafa miki don ki ji daɗinsa. Zuhura ta gyaɗa kai. Na ga alama, to na gode. Bayan fitar Tala sai ta yi ta juya biredin a hannunta. Tunda ta zo gidan breakfast ɗin farko da ta yi ne kawai ta san ta ƙoshi. Kullum sai dai kawai ta rage hanya. Gashi bata taɓa ganin alamun za a fara aikin nata kicin ɗin ba. Ba yadda ta iya a dole ta fara cin biredin. Kana ganin fuskarta kamar mai shan maɗaci. Ko rabi bata ci ba ta shanye ti ɗin. Ta sake kai biredin bakinta Hamza ya sallama ya shigo ɗakin ba tare da ya jira ta amsa ba. Zaune take da tire ɗin abinci a gabanta. Babu ɗan kwali a kanta. Doguwar riga ce a jikinta ta wani material. Ɗinkin ya yi kyau sai dai wadda ta saka kayan ce sai a hankali. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa ta ce ina kwana. Bai amsa ba yana ɗaura agogo a hannunsa ya dubi plate ɗin gabanta. Ashe ma za ki iya ci. Dama na ga toasted bread akai shine nake tunanin in ba za ki iya ci ba a kawo miki wani abincin. Zuhura ta yi saurin tofar da na bakinta akan tire ɗin. Wallahi ba na iya ci, hakan ma dauriya ce kawai. Ji Hamza ya kamar ya amayar da abin da ya ci. Wannan wace irin ƙazanta ce? Ta gama cika baki da biredi kuma ta dawo da shi. Fuskarsa na kallon gefe ya ce na ga saura biyu da rabi ki cinye. Tashi tsaye tai tana karkaɗe hannunta. Wallahi dama uku ne. Ɗan murmushi yayi. Haka Izzatu take. Ba ta son a yi abinci da yawa. A cewar ta za su yi ƙiba su yi losing shape. Farkon aurensa har rama ya riƙa yi. Daga baya ne ya riƙa siyan kek da biskit yana ajiyewa a ofis. Ƙyale su zai yi. Kila idan Zuhura ta ɗan hori za ta nemi komawa gidan iyayenta, sai ya sake ta cikin sauƙi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce zan sa a kawo miki wani abincin. Da ya juya zai tafi ne ya ji ta ce a dawo lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a ya tsare kuma ya kare dukkanin sharri. Addu'ar ta yi masa daɗi, a hankali ya ce amin. Wannan addu'a kullum Umma ke yi wa baba idan zai tafi gurin sana'arsa. Tun da ya fita bata ga alamun abinci ba sai uku saura sannan aka kawo na rana. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta tashi da shi. Ta fito daga toilet kenan Tala ta shigo ta ce amarya kin yi baƙi. Shi kenan an zo gurin. Kullum addu'a take kada ta yi baƙi saboda bata san me za ta ba su ba. Yau gashi wasu sun zo. Tunani ta soma yi, lokaci guda wata idea ta zo mata. Kanta ta riƙe da hannu biyu ta rufe ido. Tala kaina ne yake ciwo sosai kamar zai tsage. Tala ta yi saurin ƙarasawa ta riƙe ta har bakin gadonta. Sannan amarya, ko na karɓo miki magani a gurin Anti Izzatu ne? A'a, Zuhura ta yi saurin dakatar da ita. Ni ma ina da shi. Ki ce dai su hawo sama ba zan iya sakkowa ba. Tala duk tausayin Zuhura ya kama ta ta ce to ba komai amarya. Kafin ta fita Zuhura ta ce don Allah ki taimaka ki ba su ruwan sha. Tala na fita Zuhura ta gyara kwanciya. Bata san ko su waye ba, amma dai ta san gidan amare ana son a bawa baki ɗan abin kusa da baka. Ita kuma ba ta da komai, idan za a bata ma karɓa za ta yi. Ba jima ‘yan uwansu na ajingi suka shigo, ƙiri-ƙiri Zuhura ta ƙi tashi ta langaɓe wai ita ba ta da lafiya. Da muguwar rawa gara ƙin tashi. Anti Fa'iza ce ta rako su, Suna ta mata tsiyawai ko ta fara laulayi ne a kwana 5. Ita dai sai murmushi take, a dole ta ji kunya. Tala ta kawo musu ruwa har da lemu a jog da kofuna. Ba su daɗe ba suka ce gobe za su koma Ajingi. Ta yi musu rakiya har bakin ƙofa. Sai da suka fita sannan Anti Fa'iza ta dawo da sauri ta tambaye ta ya zaman nata a gidan. Kuka Zuhura ta sa mata ta sanar da ita abincin kirki ma ba a bata. Anti Fa'iza ta ce ki yi haƙuri, gobe za a kawo miki gara. Akwai kuɗi ne a gurinki? Zuhura ta share hawaye ta ce eh, baba ya bani. Duka kuɗin ta ɗebo ta ba Anti Fa'iza, amma sai ta ɗauki 10,000 a ciki ta bata sauran. Zan je kasuwa gobe. Kafin a kawo gara zan zo insha Allah. Ta dafa kafaɗarta. Ki ƙara haƙuri. Kuma kada ki bari Izzatu ta san cewa ba kya jin daɗin zama. Daga ita har mijinta so suke ki yi abin da zai sake ki. Kuma insha Allah kin zo kenan. Yadda iyayensa suka yi miki ƙoƙari, ke ma ki dage nemar wa kanki gurin zama a zuciyarsa. Zuhura ta turo baki. Ni me zan yi da shi anti? Ai kawai idan ya gaji ya sake ni. Anti Fa'iza ta toshe mata baki. To banza, na sake jin zancen saki a bakinki sai na fasa miki baki. Biskit ta ɗauko guda biyu a jikarta ta bawa Zuhura, sannan ta sauka ƙasa suka tafi. Fitar su ke da wuya Izzatu ta shigo tare da Tala. Zuhura na kwance akan kujera ta gansu. Tashi ta zaune cike da tsiwa ta ce lafiya? Fuskar Izzatu a ɗaure ta ce ke kika ce Tala ta ba bakin ki ruwa da jus a jog ɗina? Zuhura ta kalli Talawa da ta yi tsuru-tsuru. Ki yi haƙuri, na zata mijinmu ne ya siya shi yasa na ce ta taimaka ta kawo. Izzatu ta soma faɗa rai a ɓace. Mijinmu fa kika ce. Yanzu Zuhura saboda baki da kunya kika haɗa baki da surukaina kika aure min miji? Kawai dan kin ga ina sakar miki fuska? To Tala mai aiki na ce ni kaɗai, kuma kada ki sake sata ta taɓa min kaya. Ignorant fool. Yadda kika zo haka zaki fita ki bar min gidana. Zuhura ta yi dariya. To ko na kwana ɗaya ne dai Izzatu kin taɓa zama da kishiya a tarihin rayuwarki. Izzatu ta tsaya tana kallon Zuhura. Dama ba ta da kunya? Kwafa ta sannan ta fita tare da buga ƙofar da ƙarfi. Tala ta ɗauki tire ɗin za ta fita, Zuhura ta riƙa ba ta haƙuri. Ta ce babu komai. Ita kan mamakin wannan aure na ubangidanta take da yadda suke wulaƙanta amarya. Zuhura ta yi murmushi. Ko ba komai yau ta ɗan gasa Izzatu magana ta ji daɗi. Daren ranar ba a yi girki ba, ana ta jiran Hamza ya kawo abinci daga Tantalizers. Da yake bai fito daga ofis da wuri ba, abincinsu ya ƙare sai snacks kawai ya samu ya siyo. Yana wanka Izzatu ta raba wa kowa banda Zuhura. Shi ma boga ya ci ya kwanta, a zatansa an kai wa Zuhura nata. Tala tana ta son ta tambayi na amarya amma tana tsoro don ba ƙaramin faɗa Izzatu ta yi mata ba. Har 11:30 babu abinci babu dalilinsa. Dole Zuhura ta ƙarasa sauran biskit ɗin da Anti Fa'iza ta bata. Ta shiga toilet ta sha ruwa sannan ta kwanta ciki na mata kukan yunwa. Kai jama'a. A can ta ce in dai za a bata abinci to babu ruwanta da su. A nan kuma ta zo abincin ya gagara. Anya Zuhura za ta jure wannan yunwa kuwa? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.